من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wa barka da sake saduwa 23 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1447, wanda shi ne 12 ga watan 2026. Da ikon Allah da rahamarsa za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Muna nan a cikin suratul Ra'ad, ba za mu tashi aya ta
25.
Eh?
25.
Tara.
25.
20.
Da biyar.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Kun gani yan uwa, bismillahir rahmanir rahim. Kun gani ko har kullum abubuwa biyu, mutane biyu Allah yake raba su. Jiya mun ji waɗanda suke sada abin da Allah, sada abin da Allah, wanda suke sada abin da Allah ya ce su sadar, ma'ana suke kulla alaƙar su da Ubangiji, suke inganta alaƙar su da Allah, suke kulla alaƙar su da Annabi, suke kulla alaƙar su da iyaye, suke kulla alaƙar su da zuriya, suke inganta kulla alaƙar su da abokan aiki ko mu'amala da makwabta da sauran dangi da yan uwa. Suke cika alƙawari, ba sa warware alƙawari, suke haƙuri don Allah, suke tsaye da sallah, suke ciyarwa ta wajibi da ciyarwa ta mustahabbi, duk suke yi, suke tunkuɗe wanda suke maiwa da wanda ya ɓata musu da kyakkyawa. Sai Allah faɗi sakamakonsu. Aljanna ce mai kaza, mai kaza, mai kaza. Cikin nau'in aljannar akwai dawwama, akwai haɗa su da zuriyarsu masu imani, da iyayensu masu imani, da danginsu masu imani. Sannan akwai mala'iku za su riƙa shigowa su ne musu sallama. To yanzu za a ji wanda ko ba haka suka yi ba fa, kaso na biyu kenan. Kuma dama kana da hankalinka sai ka zaɓi wannan layin da ya kamata ka bi. Sai Allah ce wallazi la yanquduna ahda Allah, su kuma waɗannan da suke warware alƙawarin Allah. Alƙawarin Allah shi ba dai kamar ba abin da aka bayani ne akan masu sada alƙawarin Allah ne kenan. Duk suke da wanda suke yanke alaƙa su ta imani da Allah. Kaga sun yanke alaƙa su da Allah. Allah ya ce a kula alaƙa da shi da imani, su sun yanke ta. To tunda suka yanke ta Allah, kai ba ka san za su yanke ta kowa. Tunda ba su kulla alaƙa da Allah ba, to dole ta kowa za ta yanke, alaƙa kowa za ta yanke. Kuma ko da alaƙa kowa ba su yanke ta ba, in dai suka yanke ta da Allah, to shi kenan in sun kulla alaƙa da kowa ba aikin banza suka yi. To ballantana in dai ka yanke alaƙa da Allah, to za ka yanke alaƙa da kowa. In ba kuma har baka yi hakan ba, to aikin banza kuma za ka yi. Wannan shine haɗarin. In ma baka yi ba, ka inganta alaƙarka da mutane da sauran abokan hulɗa da sauransu, amma alaƙa da Allah akwai shirka, akwai suwaye, to wannan kam aikin banza kuma kake yi. Wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal. Ko gani suke katse abin da Allah ya umarce su da su sadar. Ba sa sada imani da ubangijinsu, ba sa sada zumunta, ba sa kaza, duk da sun yanke alaƙa. Wa yufsiduna fil ard, shikenan me ya rage kuma? Suna fasadi a bayan ƙasa, sai ɓarna. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. In kace in ku.
Ku daina wannan fasadi na ƙin bin Allah da kawo wa addini cikas a bayan duniya. Fa sai su ce su kuma ai gyara suke kawowa, maslaha suke kawo wa al'umma. To ba abin da ya jawo haka, saboda tun in dai mutum ya yanke alaƙarsa da Allah, to kuma sai abin da ka ji, sai abin da ka gani a kansa mara kyau. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su kuma ga sakamakon su, tunda shi wannan abu sai Allah ce ula'ika lahum la'ana. Allah ya kiyaye. Waɗancan suna da tsinuwa daga Allah, suna da la'anar Allah. La'ana ita ce nesanta su daga rahamar Allah fafau, ba abin da za su samu da rahamar Allah ta lahira. Amma lahira ɗin rahamar Allah ta duniya da ya kaddara musu na za su rayu, za su ci, za su sha, za su shiga gidaje, za su yi kaza, duk wannan Allah da ya kaddara musu zai ba su. Wannan ba wata aba bace. Amma dai rahamar Allah madawwamiya ta lahira fafau su da ita. Sannan Allah ce wala hum su'ud dar. Kun ga akasin waɗancan ko? Suna da mummunan gida. Mummunan gida shi ne wutar jahannama. Allah subhanahu wata'ala ya kare. Ci gaba.
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Allahu ya ba su rizqa liman Allahu ya ba su rizqa. Ko?
نعم.
A wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala zai gaya mana cewar kai haƙuri, ko me za ka yi ka neme shi bisa yadda Allah ya ci, bisa shari'a, bisa amana. Arziki na Allah ne. Arziki na Allah ne. Rashin arziki ko me ya sunansa na Allah ne shi. Kuma za mu ji ko mu daɗe ji, kowa zaɓin Allah ne. A azurta, a zaɓi wanda ake so a azurta, a zaɓi wanda ake so a takura. Haka Allah ya so. Kuma kowa da hikima. Da ya zaɓi wancan yi masa hamshi, ya zama mai wadata, akwai hikima da ta sa Allah ya masa haka. Da ya zaɓi wancan ya takure shi a arzikinsa, akwai hikima da ta sa Allah ya yi haka. Allah alhakimu ne, baya taɓa yin abu ba hikima. Shi sa ka bi a hankali, in ka ji wannan aya shi kiran ka huta, za ba kana da imaninka. Sai a wannan aya sai ta ƙare maka bayani yadda ya kamata ka riƙe imaninka, ka bi abunka cikin sauƙi da sani ya kamata. Ba wani hauma hauma, ba wani abun da ba daidai ba, da sai yaki halal yaki haram. Halal ɗin ma ta zo in ka ga ka ina mata kura sai ka kore ta, balle haram. Allah ya ce Allahu ya ba su rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah ne ke shimfiɗawa arziki ga wanda ya so, a kwarara masa bai san iya arzikinsa ba, ko kuma kawai komai ɗaga sai kai shi harka na tafiya. Shi ke zaɓin wanda yake so yi wa haka. Wa yaqdir shi ke kuntata ya takure arziki ga wanda yake so. Sai Allah ya ce sai faɗi halin kafirai, su suka fi damuwa dan sai Allah ya ce wa farihu, su ko kafirai suna murna bil hayatid dunya, suna nishaɗi su ɗagawa da wannan rayuwar duniya. Sai Allah ya ce mal hayatid dunya fil akhirati illa mata. Ita kuma rayuwar nan ta duniya in ka danganta ta da lahira, ai ɗan jin daɗi ne da hikin nan na ɗan lokaci. Saboda haka nishaɗi da duniya matsala ne. Ka dai ji Allah ne ke shimfiɗa wani arziki ga wanda yake so, shi ke takura ga wanda yake so. To duk yadda Allah ya sa Allah ya maka arziki a duniya, kada ka tsaya kuma kai alfahari kai shagaltu da ita, domin matsala ce. Amfani da Allah ya baka na duniya ɗan kaɗan ne, ba wani amfani na duniya da yake ɗorewa. Duniya ma gaba ɗaya ba za ta ɗorewa balle abin da yake cikinta. Saboda haka Allah ya ce wa farihu bil hayati dunya, suna murna da ɗagawa da rayuwar nan ta duniya. Ta ko rayuwar ta duniya ba komai bace in ka danganta ta ta lahira illa mata, sai ɗan ƙanƙani. Wata ranar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya, in kana so ka gane bambancin duniya da lahira, je ka teku Ka ko baka je teku ba, je ka dam ɗin nan, ka tsoma ɗan yatsanka, ka ɗaga ka ga me ɗan yatsanka zai rage na tekun nan, zai rage wani abu? To haka fa duniya ba ta fi kamar ka sa ɗan yatsanka a cikin teku ba ka cire, in ka danganta ta da lahira ba komai ba ce. Da ka san dai baka cire komai ba a ruwa na teku, in ka sa ɗan yatsa, ɗan yatsan ka bai rage ta da komai ba. Haka in ka danganta dukkan duniyar nan bata kai ka sa ɗan yatsa a teku ba. Sannan duk jin daɗin ya kai ƙarewa sai bisa wata ayar Allah yake ce a fara'aita in mata'anahum sini sini suma ja'ahum ma kanu adu ma agana anhum ma kanu yumatta'un. Ba ka gani in ma mun raya su kafirai na tsawon shekaru suna yin abin da suka ga dama, sannan abin da muka alƙawarta musu na azaba ko na mutuwa ya zo, ma agana anhum ma kanu yumatta'un, abin da suke jin daɗi da shi baya maganta musu komai, ba zai kare musu komai ba. Ba wanda da kaji saboda ƙarfin jin daɗin da yake ya zo mutuwa an ce an ƙara masa wata guda ko shekara guda. Babu. Ba wani saboda ƙarfin mulkinsa da yake jin daɗinsa ya zo ajalinsa ya zo aka ce an ƙara masa. Duk da inda suke ba zai maganta musu komai ba. Yasa ba a hana duniya ka samu duniya ka cika abin nan ɗinka ta hanyar halacce, amma kar ka bari ta shagaltar da kai. Allah ya ce wa bitaki fi ma ataka Allahu daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ka nemi gidan lahira a abin da Allah ya baka, amma kar ka mance rabon ka na duniya. Allah kuma ya ce qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadi wa tayyibati min ar-rizq qul hiya lil ladzina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Ba haramta arzikin duniya ba, in dai na halal ne, ka ci ka sha kai sa kai komai ka shiga, in dai halal ne ba haramta. Kai dai kar ka bari ta raba ka da addini, kar ka bari ta raba ka da al'umma, kar ka bari ta raba ka da taimako. Wa yaqulu allazina ko?
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa yaqulu allazina kafaru laula unzila alaihi ayatun min rabbi. Wannan da na kafurta kafirai kenan suna cewa wai dan me ba saukan masa da wata aya ta musamman shi annabi fa da za mu gane annabi ne daga ubangijinsa ba. A wata aya suke cewa fal ya'tina bi ayatin kama ursila lawul, kai muka kawo mana aya kamar da aka aiko manzannin farko irin su Annabi Salihu aka ba su taguwa, irin su Annabi Isa aka sa su su warkar da makaho da kuturu, irin su Annabi Musa aka ba su sanda. Mu ma kai ma ka zo da taka ayar. Duk ayar da annabi ke da ita wa suke sai suke cewa wai ina ma dai a sauka masa da aya. Da wala unzila alaihi ayatun rabbi, a saukan masa da aya daga ubangijinsa. Allah ta'ala ya ce kul inna Allah yudillu man yasha. Faɗa musu ce Allah ke batar da wanda yake so, wa yahdi ilayhi man anab, shi ke shiryar da wanda bai da lamari gare shi, shiryar da shi. A nan ana nufin ko an kawo aya farko dai ayar duk da aka kawo musu ta ishe su, ta ma fita annabawa da suke nema da suka gabata. Sannan ayar da suke nema ɗin ba ita ce za ta sa shi shiryan ba, sai Allah ya so. Sai Allah ya so. Sai Allah ya ce bari inna Allah yudillu man yasha, ai Allah ne ke fatar da wanda yake so, wa yahdi ilaihi man anab, kuma shi ke shiryar da wanda yake so, yake bai da lamari ga Allah, sai Allah ya shiryar da shi. Amma ba wai kawo aya ba. Kuma aya wacce ce ba a kawo ba, wacce hujja ce ba a kawo ba. Sun taba cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan duwatsun na Makka Ka matsa mana da su, a matsa da su, a ture su, a mai da maka da su gwalagwalai da dinarori. Sun san kafiri da kuɗi. Sannan suka ce makan nan ya kamata a kekketa maka shi, a ce an maka canal canal na gudanar ruwa ko ina da ina. Duk suka nemi abubuwa. Sai Allah ya aiko ya ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buƙata, yana son haka za mu masa, amma fa in suka ƙi imani din zan azabtar da su irin azabtar da ban taɓa wani ɗan adam. In kuma ba ka son haka ga ya Rasulullah, to buɗe musu ƙofar tuba, a tafi a hakan, mai rabo i tuba, mara rabo a tafi, mara rabo kuma a kama shi a lahira. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a na fi so a bar su, a buɗe musu ƙofar tuba, kar a maimin da birnin Makka a ture wannan duwatsu, kar a maimin da ita magudanar ruwan, a bar su haka ɗin, mai rabo ya musulunta. Na ce na ba yanzu sun zo yanzu su zo su ga yadda duwatsun ɗan adam ɗin da kansu suka sa suka ture su da kansu, ba ma sai da abin nan. Saboda haka sannan kuma ba aya ce take shiryawa ba kamar yadda Allah ya ce, sai Allah ya so. Da a rubu Allah ya ce wa ma tukunil ayatu wa nuzur an qaumin la yu'minun. Ayoyi da wa'azi ba sa magantawa wanda ba shi da imani komai. Duk hujjar da za a gaya maka baka da rabo ba za ka imani ba. Allah ya ce innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun, wanda kalmar Ubangijinka ita tabbata akan su ba za su taɓa imani ba, ba za su yi ba walau ja'atuhum kullu aya, duk ayar da za ka kawo musu ba za su yadda su ba, hatta yarawul azab al-alim, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Duk abin da za ka kawo musu wanda ba su da rabo a imani ba za su yi, sai dai sun ga azaba sai su yi. Kuma ita kuma aya shi imani in dai har sai da aka ga azaba Allah baya karɓar sa. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana, imanin su ba zai amfane su ba lokacin da suka ga azaban mu suka ce mun imani, Allah ya ce ba zai amfane su ba. So ake kai imani da ganin damar ka ba ka ga musiba ba. Allah ya ce allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa tadma'innu qulubuhum bi zikrillah, zukatansu tana nutsuwa ne da tuna Allah. In dai kana da imani to kana zikirin Allah za ka samu nutsuwa, zuciyarka za ta riƙa nutsuwa. Yasa Allah ce ala, kowa isa ya ci zikirin lahi da tuna Allah ne zikirin Allah ta ɗuma idul qulub, zukata take nutsuwa. Zikiri kowane ɓangare uku na zuciyarka ta zama tana zikiri. Me zikirin zuciya? Ta kulla aqida ingantacciya, ta kiyaye hasada. Bayan ta kulla aqida ingantacciya irin ta Allah ta annabi, to ta zamo ta kiyaye hasada da kwafan wani, ba magana wani shirke-shirke ko bokance-bokance ko tsibba, duk a zuciyarka tsakaninka da Allah to kayi zikiri. Gabanka su riƙa yin abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce, kayi zikiri. Harshenka ya riƙa faɗa a abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce, ko da ku abin da Allah ya faɗa ya yadda ka yi ɗin nan, kamar sana'arka ce ko aikinka ne ko wani bayani naka ne. Sannan kuma abu na huɗu, ka riƙa zikiri na karatun Alƙur'ani, salati ga annabi, zikiri na kula da sallah, zikiri na shiga masallaci, zikiri na fita, duka. To in kana haka, zikirin safe, zikirin yamma, duk in kana haka za ka samu nutsuwa, za ka samu shikenan, za ka zama ba ka rabuwa da Allah. To kuma dama kwantar da hankali da samun nutsuwar zuciya hannun Allah yake, saboda haka zuciyarka za ta nutsu, ka zama mai nutsuwa, mai kwantacciyar hankali, mai kwanciyar hankali. In dai kana zikiri, ma'ana a taƙaice dai, to bin Allah ake samun nutsuwa. Wannan kamar yadda nake shan gaya mana, ko dai al'umma ta haɗu duk ta ba Allah su samu nutsuwa, ko kuma in duk ba za a haɗu ba, kai ka je ta kai farauta kwana, ka tsaya kai kanka tsakaninka da Allah, kar ka rabu da Allah ta hanyar annabi sallallahu alaihi wasallama, kar ka rabu da shi, wallahi za ka samu nutsuwa, za ka samu kwanciyar hankali. Ko kwanciyar zuciya, nutsuwar zuciya ita ce nutsuwa. Ko da ka samu nutsuwar gaggan jiki, komai za ka samu available ka ci, Komai duk da kake so ka je za ka je, amma zuciyarka tana ɗarɗar, ba nutsuwa, to ba za fa ka samu kwanciyar hankali ba har abada. Komai za ka samu a duniya nan, matuƙar zuciya bata hankalinta bai kwanta ba, to kuma abin da zai kwantar da zuciya ina tsade ta sai bin Allah, sai bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai zikiri, sai zikiri. Saboda haka in mutane za su haɗu a bi a samu nutsuwar zuciya, to in ba za a yi ba, to kowa a karan kansa ije shi da isa nutsuwa, tunda dama Allah kowa abu da yi shi zai masa. Saboda haka in ka je za ka yi aikin kirki ka tuna Allah ka bari, ka yi zikiri. In ka je za ka yi aikin kirki ka tuna Allah ka kai abun daidai yadda Allah ya ce, gwargwado yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da bayanan magabata, ka yi zikiri. Ka je za ka samu Allah ka tuna girman Allah ka bari, ka yi zikiri. Kai subhanallahi, ka yi zikiri. Kai la ilaha illallah, ka yi zikiri. Kai hailala, ka yi zikiri. Kai karanta alqur'ani, ka je gun tafsiri, ka je gun karatu, ka je gun wata lacca, duk ka yi zikiri. Balle kai sallah, duk ka yi zikiri. To duk in kana yin su yadda Allah ya ce, yadda Annabi ya koyar, wallahi zaka hankalin kai na kwanciya. Ɗan uwa, komai a hannun Allah yake. Wallahi sai Allah ya nutsar da zuciyarka. Ko wannan zuciya tunda kai Allah ya faɗa fa ita ce magana. Wallahi ba kuɗi ne nutsuwa ba, ba kuɗi ne nutsuwa ba. Allah ce ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Da zikirin Allah zukata suke nutsuwa, ake samun kwanciyar hankali. Kuma ka gwada ka gani, kuma na yi ka ƙara sabunta ka gani. Allah subhanahu wataala ce allazina amanu, ko wanda dai suka yi imani, wa amilu salihat, suka ayyuka na ƙwarai. Kuma har kullum za ku ga Allah sai ce imani da kyakkyawan aiki. Ya ce wal asr, na rantse da lokaci ko zamani, innal insana lafi khusr. Lalle ɗan adam, mutum duk inda yake, kowaye shi, kowaye shi, ka ɗaga shi ji Allah ka ce da shi yana cin asara. Ko kowaye shi ba. Sai Allah ta'ala ce illal ladina amanu banda wa amilu salihat, banda masu imani da kyakkyawan aiki, su ne kaɗai ba su hasara. Ko kun ga ice lafi khusr, lalle ɗan adam ina cin wata irin asara wanda babu wanda ya san muni ta in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Shi sa idan zo da ita da siga na kira, wata irin asara, wani irin bala'i, wani irin musiba da babu wanda ya san iyakarsa wallahi in ba Allah ba. Amma sai Allah ya ce wanda kaga baya cin haka kawai sai mai imani da aikin ƙwarai. To kuma kun ga kullun za ku ga haka gashi ana allazina amanu wa amilu salih, sai a haɗa su. To abu ne yasa saboda shi aikin ƙwarai baya samun gu da zai zauna in ba imani. Shi imani, tauhidi, aqida mai kyau, kamar shi ne mazubin zuba aiki mai kyau. In ba gun da za a zuba, ko an zo sai izirare izibi, ko an zo sai izirare izibi. Shi sai Allah subhanahu wataala ya ce akan kafirai, wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Sun yi sa'a ba a gama biyan su, ba a gama biyan su aiki da suka yi kafirai a nan duniya na aikin ba a gama biyan su a nan duniya ba, sai a je musu da shi lahira. Ga shi Allah kai aikin kirki, da abin da kai za a je maka da shi. Ga aikin kirki sun yi, amma zo za a ba da lada ba kun zuba, ba imani. Allah ce kawai mu lalata shi. Masalul ladina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rih fi yawmin asif la yaqdiruna mimma kasabu ala shay. Haka Allah ya faɗa wa gurin. Misalin waɗannan da suka kafarta, aikin su kamar toka ce da guguwa ta ta kai, saboda rashin imani. Masu duk kyautata nan da suke, ko da ta gaskiya ce, tun da ba imani, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ɗin nan, wallahi ba za a karɓa ba, ba za a karɓa ba. Ai su ne na jiya masu za su ce ina ba cikin duniyar nan nasu ne na gwal, su fanshi kansu su ina. Amma kaga kai yanzu in kai misalin ƙwayar zarra akwai gun da za a zuba, balle kai misalin girman dutsen can na bare da.
Ko ƙwayar zara kai saboda imani kai akwai gun da zai tsaya. Albarkacin wannan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ɗin. Akwai gun da zai zauna. To balle kai ƙato. Kisa kullum sai ka ji sai amanu wa amilu salihat. Imani da aiki na ƙwarai. Sai Allah ya ce waɗanda suka yi imani da aiki na ƙwarai, duba lahum. To wanda malamai suke fassaro da yawa. Wasu na fassara farin ciki ya tabbata gare su. Farin ciki ya tabbata gare su. Wanda farin cikin shi da aljanna. Wasu kai tsaye su ce kawai duba da farin ciki ya tabbata gare su. Wasu kuma saboda akwai hadisi da ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duba ɗin nan wata bishiya ce a gidan aljanna. Mahayi zai hau, mahayi Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam zai hau a ƙarƙashin inuwar bishiyar tafiyar shekara 100 bai kure ta ba. Ko mahayi aka ce ba wai saboda haka karkace ko mahayin doki ko raƙumi, mahayi aka ce ko na mai ko na kumbo ne. Ba an ce yana da gudu ba. Ko kumbo mutum ya hau zai tafiya shekara 100 bai kure shi wannan inuwar ba. Taka ce kuma kai kaɗai. To shi suka ce duba kenan. Saboda sun ga imani da kyakkyawan aiki. Ko me kyakkyawan aiki? Ya kamata mu ƙara lalatawa. Shine aikin da aka yi dan Allah. Da aka tashi yin aiki aka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Mu ƙara da bayanin magabata, kar kai gaban kanka. Saboda ka je yanzu ka yi Google ka karanta hadisi ko an maka ka sa application mai fassara, ka ɗauko hadisi ka fassara, shikenan da haka zaka je kai addini. Wallahi za ka yi kuskure. Za ka yi kuskure. Mummunan fa kuskure za ka yi. Ka tsaya duk komai da kake tunani da bayani da komai ciki da bai, bayan Allah nan tun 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 ka tun ka tun an gama maka. Yanzu kawai abin da ya rage maka kawai ka bi. Ka je kawai ka samu malami. Ga malaman nan Allah ya azurta mu da su. Kar ka ce za ka je yanzu kawai kai ma malami, ka je kawai ka ɗauka ka yi Google ɗin hadisi ka sa shi a application mai fassara ko da Turanci ko da Hausa ko i fassara maka. Shi kenan daga nan kai ma haka za ka yi addini. Wallahi kuskure za ka yi. Wasu har tafsirin Qur'ani suke da haka. Kuskure za ka yi. Saboda haka aiki mai kyau da aka ce mana ishi ina da wannan duba ɗin nan ko aljanna ko farin ciki ko wacce ƙarƙashin bishiya, to shine wanda aka yi imani da Allah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, aka yi aiki irin ma'anar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, shine wanda aka yi aikin dan Allah. Sannan aka tashi yin aiki aka yi gwargwadon yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ƙari da bayanin magabata. Ko a yanzu kana da magabatan da su suke ɗauko mana abin da magabatan suka fassara suke fassara mana, sai ka saurare su. Sannan Allah ya ce husnul ma'ab, da kyakkyawan makoma. Mutum zai haɗu da kyakkyawan makoma, ba shi da wata matsala. Kaga imani. Wannan fa shi ne amfanin zaman ka a duniya. Duk ba haka kai ba, wallahi ba ka da wani amfani zama a duniya. Duk wannan fa duniyar shekaru dubbai fa sun zauna sun tafi tuni. Yanzu maganar da ake suke jira kawai magana abin da suka yi akan wannan doron duniya. Kai ma nan da ɗan shekaru fa sai labari. In dai ba haka kai ba, to ka ce zaman duka a duniya bai da wani amfani. Wallahi in dai ba wani imani da Allah ya ce da mutum da kyakkyawan aiki yayi ba, wallahi ba shi da amfani a zaman duniya, a zamansa da duniya. Allah ya ce kazalika arsalnaka ko?
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك، لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا